Masu kallo da sauraro, marhabanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake ganawa ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shirin da ke bibiyar labaran muhimman abubuwan da suka wakana a makon da muke bankwana da shi. Shirin na wannan mako dai zai fara ne daga fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, inda a makon da ya gabata ne dai Majalisar Lura da Tattalin Arzikin Tarayyar Najeriya ta shawarci shugaban ƙasar Bola Tinubu ya janye ƙudurinsa na ƙara haraji a ƙasar, musamman bisa la'akari da cece kucin da ƙudurin ya haifar. Majalisar dai ta ba da shawarar hakan ne a yayin wani zama da ta gudanar a birnin tarayya Abuja da gwamnonin ƙasar 36. Inda gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ce majalisar ta ɗauki matakin ne domin ba da damar nazartar batun yadda ya kamata. Wannan shawara dai ta zo ne a daidai lokacin da tuni shugaban ƙasar ya aike da buƙatar amincewa da ƙudurin ga majalisar dattijai ta cikin wata wasiƙa da ya aike mata. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum dai na ganin tsare-tsaren tattalin arzikin gwamnatin Tinubun a matsayin abubuwan da ke ta'azzara matsalar tsadar rayuwa a ƙasar. A wani cigaban kuma, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce ko kaɗan bai da aniyar janye ƙudurinsa na ƙara harajin VAT da ke gaban majalisar dattijan ƙasar a halin yanzu. Shugaban ƙasar dai ya bayyana haka ne a ranar Juma'a a matsayin martani ga buƙatar da majalisar tattalin arzikin ƙasar ta ayyana, inda ya ce bai da wani shiri na janye ƙudurin da tuni aka fara tafka muhawara a kansa, illa dai yiwuwar aiwatar da wasu gyare-gyare akan ƙudurin. Cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar, ta ce ba a gabatar da ƙudurin ga majalisar dokokin ba har sai da wani kwamitin ƙwararru da fadar shugaban ƙasar ta kafa ya ɗauki aƙalla shekara guda yana nazari kan batun ta hanyar tuntuɓar masana tattalin arziki daga sassan ƙasar baki ɗaya. Tare dai ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar ta ce ko kaɗan matakin ƙarin harajin baya cikin tsari da kuma manufofin yankin. A makon da ya gabata ne dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta gurfanar da yaran da jami'anta suka kame a zamanin zanga-zangar tsadar rayuwa a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja. Yaran da yawansu ya kai 76 dai sun ƙumshi waɗanda ba su kai shekaru 18 da haihuwa ba, domin kuwa har da 'yan shekaru 14 a cikinsu. Sai dai wasu daga cikin yaran sun yanke jiki sun faɗi a daidai lokacin da mai shari'a Obiora Egwuatu da ke jagorantar shari'ar ke karanta musu laifukan da ake tuhumar su da aikatawa. Lamarin da ya sanya ta sarara a Latilas. Gwamnatin tarayyar dai yana zargin yaran ne da laifin ɗaga tutar ƙasar Rasha da kuma rera waƙoƙin juyin juya hali a yayin zanga-zangar. A ƙarshe dai mai shari'a Obiora Egwuatu ta yanke hukuncin bada naira miliyan 10 a matsayin kuɗin belin kowane daga cikin yaran. A makon da muke ban kwanan da shine dai gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya amince da naira 72,000 a matsayin sabon tsarin biyan mafi ƙarancin albashin ma'aikata a jihar. Gwamnan dai ya bayyana haka ne a ranar Alhamis, inda har ma ya bayyana matakin a matsayin wani ɓangare na manufofin gwamnatin jihar domin inganta walwala da kuma jin daɗin ma'aikatanta. Haka kuma ya ce gwamnatin jihar za ta samar da motocin sufuri masu amfani da iskar gas guda 100 domin jigilar ma'aikatan jihar a yayin tafiya guraren aiki da kuma komawa gida bisa kulawar ƙungiyar ƙwadago ta jihar. Jihar Kaduna dai ita ce ta 18 a jerin jihohin da suka amince da dokar biyan sabon tsarin biyan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 da gwamnatin tarayya ta amince da ita. A makon da ya gabata ne dai al'ummar ƙasar Sifaniya suka gamo da annobar ambaliyar ruwa, inda mahukunta suka ce mutane fiye da 200 sun halaka baya da salwantar dukiya ta biliyoyin naira. Rahotanni dai sun ce akwai wasu mutanen da dama da ke makale a gidajensu da kuma guraren aiki sakamakon yadda ambaliyar ruwa ta rufe hanyoyi da dama a ƙasar. Sojoji da ma'aikatan ceto dai su ne a gaba-gaba wajen fafutukar lalimo tarin mutanen da ake zargin sun ɓace, ba da cicibar mata da ƙananan yara zuwa guraren tsira. Bayanai dai sun ce tuni aka fara sada mahukuntan ƙasar ta Sifaniya da kayan agaji domin rage raɗaɗin illar da ambaliyar ruwan ta haifar a ƙasar. To bar makarkare da ƙasar Kenya, inda a makon da ya gabata ne dai shugaba William Ruto na ƙasar Kenya ya fara shirye-shiryen dawo da ƙudurinsa na ƙara kuɗaɗen haraji a ƙasar, duk da irin tarzomar da ƙudurin ya haifar a baya. Daman dai a ranar Alhamis ne aka rantsar da sabon mataimakin shugaban ƙasar Kithure Kindiki bayan sahalewar kotun ƙasar, biyu bayan dakatarwar da ƙudurin ya fuskanta a karan farko sakamakon ƙarar da tsigaggen mataimakin shugaban ƙasar Mr. Gachagua ya shigar. Rahotanni da sun ce rigimar da ta ɓarke a tsakanin shugaba Ruto da tsohon mataimakin nasa dai ta samo asali ne daga dambarwar ƙarin harajin. Lamarin da shi ne haifar da zanga-zangar matasan da ta yi sanadin hasarar rayuka da dama a ƙasar. Shugaba Ruto dai ya sha kare matakin ƙarin harajin da manufar samun kuɗaɗen da gwamnatin ƙasar za ta yi amfani da su Wajen biyan tarin basukan da ake bin al'ummar ƙasar. Masu kallo da sauraron wannan shiri, ɗan abin da ya samu kenan a wannan mako, sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. A madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.